أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Shekh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allahu, masu kallonmu, kamar yadda aka saba, kamin mu shiga cikin shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allahu da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu kamar yadda kuka saba. A kasance tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Daga farko muna taya dukkanin 'yan uwa, hususan mabiya harka islamiyya, da juyon waɗannan kwanuka da aka kai ma markazi na 'yan uwa, wato gidan Sai da Hafizahullah, hari a Zaria, wato tunawa da shekara 5 da waƙe an Zaria. To kuma akan juyo waɗannan kwanuka, kamar yadda aka saba, har yau wannan gidan TV naku Alwilaya zai kawo muku ci gaban shirye-shiryen a Free Zakzaki, wato daga gobe, wanda shi zai zo, shirin zai zo kamar yadda aka saba ƙarfe 9 na dare. To kuma insha Allah zai kasance daga Litinin har zuwa Alhamis ƙarfe 10:30 na rana za a kawo shirin Free Zakzaki kai tsaye. Da fatan za a kasance tare da wannan shiri na Free Zakzaki. Kuma muna fatan Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagoranmu, ya ba su lafiya shi da mai ɗakin shi, wato Malama Zina, kuma ya karɓi shahadan shahidanmu. Marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya, alfarman ahla baitin nubuwa. Akarmakalla, da yake wannan kwanuka ne na tunawa da zaluncin da aka ma 'yan uwa, to kuma yau dai za kasance karatunmu ci gaba ga bahasin da kuka fara, kisan Malik bin Nuwair. Bismillah kuma malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su malam da lafiya, ya ja mu kwanansu, ya haƙƙaƙa musu gurinsu.
Bishahi
Shahidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi shahadarsu, ya ƙara musu daraja da matsayi, iyalinsu ya daɗe su haƙuri. Marasa lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da lafiya. Waɗanda suke tsare, Allah subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da su. Masu fafatuka a ko'ina saboda 'yancin jagora, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu ƙaifin gwiwa kuma ya karɓi fafutukar tasu, alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mun fara magana akan abin da ya shafi Malik ibn Nuwaira, wannan a matsayin misali, wanda kisan da aka yi mishi da shi da mutanen da suke tare da shi akan lissafa su a cikin yaƙoƙin ridda.
Ridda, na'am.
Wanda idan mutum yana so ya zama cewa ya fahimci bahasi akan abin da yake da alaƙa da ridda, yana da buƙatar insafi ya koma ma tarihi, ya ga cewa a zantukan magabata a ridda da wace zuwa iya ina ne suke amfani da kalmomin ridda ɗin.
Na'am.
Wanda kaga a lokacin da aka ce ridda, abin da yake zuwa a kwakwalwar duk wani mutumin da yake rayuwa a duniyar musulunci shine ga wani mutum ya Yana riko da addinin Musulunci, saboda wani dalili ya aje wannan riko ɗin da addini ɗin.
Na'am. Ya bar. Na'am.
Wanda babu shakka muka koma ma zantukan magabata da ba tare da la'akari da bahasi akan yaushe aka ƙirƙiri wani sabon istilahi na ridda ba.
Mhm. Mhm.
La inda muka koma ma zantukan magabatan, za mu ga cewa ridda da cewa wane ya yi ridda ko yana kusa da ridda, an ɗauke shi daga asalin ma'anar shi alhaƙu wal insaf, ko kuma mu ce yana da wata ma'ana a zantukan magabata saɓanin ta farko da na ambata.
Na'am. Mhm. Na'am. Wadda ba ita ce. Na'am.
Wannan yasa kuma har ya zuwa wannan zamani ɗin, wannan istilahin da wasu suka ƙirƙira suka bashi wata sabuwar ma'ana, har a wannan zamani ɗin bai gushe ba ana yin aiki da shi.
Mhm. Na'am.
Cewa muna da ridda shine ta asasi, ta haƙiƙani, shine musu da inkarin musulunci, wanda kaga malamai sukan bayyana ridda ɗin kala nawa ce.
Mhm. Musulunci na.
Wani lokaci su ce akwai ridda fitriya, akwai ridda miliya, da dai sauran bahasin da suke yi.
Na'am. Na'am, sosai. Mhm.
Amma dai a dunkule ridda shine menene? Inkarin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm.
Wanda muka zo muka tarar, za mu tarar da malaman nan sun ƙirƙiri wani sabon istilahi, sun ƙirƙira ma ridda sabuwar ma'ana, alhaƙu wal insafu, wanda kuma saɓanin ma'anarta na farko, wanda in ka kalli zantukan za ka ga cewa da ɗaɗɗan abu ne.
Ma'ana, na'am, saɓanin ma'ananta na farko. Na'am. Mhm.
Amma kawai bahasi wa ya fara ƙirƙirar wannan, su wane ne masu hannu, wannan kaga bahasin shi a muhallin shi.
A mahallin shi ne.
Amma saboda ya taimaka muna a wannan bahasi ɗin, akwai buƙatar a haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa qala Amr ibn Harith li Sa'id ibn Zaid: a shahidta wafata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam?
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Za a taimaka a haska muna wannan ibara. Qala na'am.
Mhm.
Qala fa mata buyi'a Abu Bakr? Qala yawmu mata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, karihu an yabqaw ba'da yawmin walaysu fi jama'a.
Na'am.
Qala fa khalafa alaihi ahadun? Qala la, illa murtaddun aw man qad kada an yartadda.
Yartadda. Na'am.
Yake cewa Amru yake ce ma Sa'id ibn Zaid, ka halarci, kana nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wafati?
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Qala na'am. Yace ina nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wafati.
Mhm.
Yace a yaushe ne aka yi ma Abubakar mubaya'a?
Na'am.
Yace ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wafati. Wannan dai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wafati, a wannan ranar aka yi ma Khalifa Abubakar mubaya'a.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya. Na'am. Mhm.
Me yasa yake cewa mutane sun ƙi su wanzu ko da wani ɓangare ne na yini, walai su fi jama'atin, ba tare da suna cikin jama'a ba? Wannan yana nuna ma cewa duk mutumin da bai yarda da kalifancin Khalifa Abubakar ba ya fita daga jama'a.
Na'am. Ba ya wuta daga jama'a. Na'am.
Wannan na farko.
Mhm.
Qala, sai yake ce mishi fa khalafa alaihi ahadun, akwai wani mutum da bai yarda da zaɓen da aka yi ba?
Mhm.
Qala la, babu.
Na'am.
Wannan ya kore babu wanda ya saɓani.
Ya kore saɓani.
Amma yanzu yana so, tunda ya san waƙi'u da reality yana hukunta cewa an yi saɓanin, yanzu bari ya kore amma ya fitar da waɗanda suka yi saɓanin a matsayin su menene?
Mhm. Na'am. Na'am.
Ba sa cikin jama'a.
Mhm. Mhm.
Ya ce illa murtaddin, sai wanda ya ridda, aw man qad kada an yartadda, bai ridda ba amma yana kusa da yayi ridda.
Mhm. Ya riddan.
Wannan yake nuna ma cewa akwai wani abu sunan shi barin jama'a ga duk mutumin da bai yarda da kalifancin Khalifa Abubakar ba, da kuma magana cewa ko dai ya yi ridda ko ya yi kusa ga ridda.
Mhm. Bakar ba. Ko ya kusa yin ridda. Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da alhaku wal insafu in ka gan shi, in ka kalli waƙi'u da reality, har yanzu akwai mutanen da suke amfani da wannan istilahin da suka gada cewa duk mutumin da yake da inkar, balma kana fara magana za a fitar da kai addinin musulunci.
Na'am. Sosai.
Wannan me yasa ne wannan muqaddima din? Saboda lokacin da muka zo muna bahasin ridda, waɗannan yaƙoƙin riddan da ake faɗa, duk cikar waɗanda ake cewa sun yi ridda da gaske ne suna inkarin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ko kuma la'a, ridda ce da wannan sabuwar ma'ana cewa ba mu yarda da khalifancin Khalifa Abubakar ba?
Mhm. Na'am. Sallallahu alaihi da wannan ma'ana. Na'am.
Wanne ne daga ciki?
Na'am.
Wanne ne lokacin da malaman nan suke ta ce muna an yi ridda, an yi ridda, Wace ridda suke nufi?
An yi ridda, na'am.
Ɗan ƙaramin misali, ko a yanzu a wannan zamanin ana harrakawa zaka ga an ce wani kafiri ne.
Na'am.
Ɗauki babban misali, ana magana ɗan shi'a za su ce ma kafiri ne. Me yasa? Ko su ce ma yana zagin sahabi. Me ya zagin sahabi? Su ce ya ce ma wani kaza, ya ce ma wani kaza, ko bai yarda da kalifancin Khalifa Abubakar ba. Karka daɗa, kar ka ƙara.
Shikenan, ya cancanci a kira shi.
Wannan istilahin na ridda da wannan ma'anar har yanzu ana amfani da shi.
Zu na'am. Mhm.
Wanda an fitar da mutane addinin, in ka ce wannan bai yarda da Allah ba ne, ce la yarda da Allah, bai yarda da manzon Allah ba, yarda. To me mushkilar shi? Zai ce ma zagin sahaba yake. Wa ka ce Allah subhanahu wataala ya saukar da aya alqur'ani ko manzon Allah ya faɗi wani hadisi cewa duk wanda bai yarda da kalifancin Khalifa Abubakar ba kafiri ne, maulana.
Na'am. Kwanta, na'am. Mhm.
Wana ina ya zo?
Na'am.
Tarihu Tabari, marubucin littafin Muhammad Ibn Jarir at-Tabari ne, Abu Jafar, bugun Darul Kutub al-Almiya Beirut, bugu na farko shekara ta 1407, littafin yana da juz'i 5, juz'i na biyu shafi na 236.
Na'am.
Wannan muqaddima ni ba wai ina maganar bahasin isnadi ya inganta ba ko bai inganta ba, lala, ni kawai ina so in ce ridda a zantukan malaman nan tana da wata ma'ana, sawa'un kowa ya kirkiri wannan ma'anar.
Ko bai inganta ba, na'am. Ma'ana, na'am. Mhm.
La aƙalla kafin zuwa Ɗabari kaɗan akwai wannan, wanda babu shakka ba Ɗabari ya kirkiri wannan ba.
Na'am.
Ɗabari yaushe ya wafati? Kaga shekara ta 300.
Mhm.
Wanda yake nuna ma wani abu ne da daɗe.
Ma'anan ta riga shi sosai.
Saboda haka lokacin da malaman nan suka zo suka rinka ce muna akwai yaƙoƙin ridda, wace ridda suke nufi?
Na'am.
Ridda ta Allah da annabi, musun addinin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ridda da ma'anar la mutum yana da alamar tambaya akan kalifancin Khalifa Abubakar.
Abu. Na'am.
Wani a matsayin muqaddima, saboda lokacin da ake ce muna a yi ridda akwai buƙatar mu gano wace ridda, wace ridda.
Wace ma'ana na'am.
Malam, muka zo akwai wani daga cikin malamai na zan iya cewa malaman salafiya wahabiyya wanda ya kai ruwa rana musamman a gurin rubuce-rubuce da suke da alaka da kalifancin Khalifa Abubakar da duk wani abu da yake da alaka da shi.
Mhm. Mhm. Na'am. Na'am.
Zan so mu ya zama cewa wannan bahasin na Malik ibn Nuwaira, bayan mun tabbatar da cewa wannan zakar da ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bashi aikin tattara ta, kuma har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya bai sauke shi akan wannan aikin ba.
Sallallahu alaihi sosai. Alaihi wa alihi wasallam. Bai canza shi ba. Na'am.
Wannan yana nuna cewa har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya shi amintacce ne, siƙa ne dangane da abin da ya shafi tattara zakka.
Sallallahu alaihi. Tacce ne a gunshi. Na'am.
Yanzu ya aka yi wannan mutumin da yake suka har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya a wannan aikin da ya sa shi bai canza shi ba, ya aka yi wannan mutumin daga baya zo ya yi
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mhm. Ya yi ridda, na'am.
Ku haska mana wannan ibara, yake cewa kanat Banu Tamim qad ikhtalafat ara'uhum ayyamar ridda, faminhum man irtadda wa mana'a zakata, wa minhum man ba'atha bi amwali sadaqati ila as-siddiq, wa minhum man tawaqqafa liyanzura fi amri.
Fi amrihi, na'am.
Wannan malamin salafiya din, Malam Sallabi, yake cewa kanat Banu Tamim, Banu Tamim sun kasance ra'ayinsu a lokutan ridda sun saba.
Na'am. Na'am.
Wannan kaga har yanzu muna tambaya ayyamin ridda, wace ridda? Ridda ta Allah da annabi ko kuma ridda da aka kirkira mata sabuwar ma'ana?
Ko kuma wadda suka ƙirƙira ma ma'ana.
Ya ce fa minhum, daga cikin su manirtar da akwai wanda ya ridda wa mana zakata, ya hana zakka.
Na'am.
Kaga ya haɗa ridda da hana zakka.
Da hana zakka. Mhm.
Wanda kaga da gaske suna inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ko yaya?
Na'am.
Ya ce wa minhum, daga cikinsu akwai wanda ya tura ma Khalifa Abubakar da zakkar shi.
Na'am.
Wanda kaga in ka haɗa shi kishiye waɗancan sun hana shi zakka ɗin, illa me yasa suka hana shi?
Mhm. Sosai. Sosai.
Kaga su ne ya kira da masu ridda. Ya ce wa minhum, daga cikin wannan kabila ɗin akwai wanda shi bai da ra'ayi,
Na'am.
bai gama yanke hukunci ba, shi bai yanke hukuncin ra'ayin farko ba, ya ce ba zai ba da zakka ba, bai kuma shiga ra'ayi na biyu masu ba da zakka ba, ya tsaya a tsaka tsaka tsakiya.
Na'am. Mhm. Na biyu ba, na'am. Tsaka-tsakiya. Na'am.
Wannan yake ma khulasa wannan kabila ɗin ta su Malik ibn Nuwaira zuwa kashi nawa suka kasu? Kashi uku.
Kaso uku.
Akwai waɗanda suka ce ba za su ba da zakka ba, akwai waɗanda suka ba da zakka, akwai waɗanda suka tsaya tsakiya.
Na'am. Akwai waɗanda kuma suka tsaya suna jiran al'amari. Na'am.
Wannan kaga yana bayyana muna. Saboda haka yanzu za mu zo cewa bayan wannan shimfiɗar da ya muna, Malik ibn Nuwaira daga wani Ɓangare daga cikin waɗannan ɓangarorin guda uku yake.
Na'am.
Wannan Malam Sallabi ɗin yake cewa, ko haska mana ibarar shi: kana Maliku qad sana'a Sajah حين قدمت من أرض الجزيرة، فلما اتصلت بمسيلمة ثم ترحلت إلى بلادها ندم مالك بن نويرة على ما كان من أمره.
من أمره.
Yake cewa Malik ibn Nuwaira yana daga cikin waɗanda suka bi Sajah, mace ce, a lokacin da ta zo a wannan ƙasar Jazira, Tsibiri, a lokacin da ta haɗe da Musailamatu Kazzab, ta koma zuwa garinta, Maliku ya yi da na sani na al'amarin shi. Yanzu kaga yana so ya ce ma Maliku yana daga cikin waɗanda suka bi waɗanda suka yi da'awa annabtaka.
Da suka ruɗu, na'am.
Amma wannan Malam Sallabi ɗin ya ce muna bayan ita Sajah ta auri Musailama, Maliku ya yi da na sanin binta dai.
Tofa.
Wannan kaga yana nuna ya yi ridda. Daga baya kuma ya yi da na sani akan ridda dai.
Amma Na'am, annadamatu tauba.
Wannan kaga yana ba mu haske. Wannan masu kallon mu sai la'akari da zantukan shi. Ya ce falamma wasalal Budah, gashi nan da wajen rubutu, wa alaiha Malik ibn Nuwaira, batha Khalidun as-saraya fil Budah yad'una an-nasa, fastaqbalahu umara'u Bani Tamim bis-sam'i wat-ta'a wa badhalu zakawat illa ma kana min Malik ibn Nuwaira fa innahu mutahayyirun fi amrihi.
Zakat. Na'am. fi Amrihi, na'am.
واختلفت السرية فيهم. فشهد أبو قتادة أنهم أقاموا الصلاة. وقال آخرون إنهم لم يؤذنوا ولا صلوا.
صلوا.
Yace a lokacin da Khalid ibn Walidi ya isa Butah, wannan garin da su Maliku yake, ya tura rundunar shi a Butah ɗin suna kiran mutane. Fastaqbalahu umara'u Bani Tamim, shugabannin Banu Tamim suka karɓi abin da Khalid ya zo da shi Bisam'i wa ta'a, suka ce mun ji mun yi ta'a.
Ya zo da shi, na'am.
Wa bazalu zakawat, duk zakar da take a hannunsu suka bayar. Illa ma kana, sai zakar da take hannun Malik ibn Nuwaira bai bayar ba. Malam Sallabi, me yasa Maliku bai bayar ba? Yace fa innahu mutahayyirun fi amri. Yana bai gama yanke hukunci. Kaga a can farko, a farkon magana shi ya ce mana ya ridda.
Sosai.
Yanzu kuma ya zo ya gaya mana lala yana cikin waɗanda ba su gama yanke hukunci ba. Yake cewa waɗannan rundunar Khalidu sun yi saɓani akan Maliku da mutanen shi. Fa shahida Abu Qatada, Abu Qatada ya ba da shaida cewa haƙiƙa su Maliku a lokacin da muka zo sun yi sallah. Wasu daga ciki suka ce la, ba su yi kiran sallah ba kuma ba su yi sallah ba. Wannan yana nuna ma a iya rundunar Khalidu akwai saɓani.
Akwai saɓani.
Tsakanin masu ganin su Maliku ibn Nuwaira musulmai da masu ganin cewa ba
Wurin musulmi wajen musulunci suke, na'am.
Wannan ya ci gaba da cewa, gashi nan da jan rubutu: istada'a Khalidu Malik ibn Nuwaira fa'annabahu ala ma sadara minhu min mutaba'ati Sajah wa ala man'ihi az-zakata wa qala: alam ta'lam annaha qarinatu as-salat? فقال مالك: إن صاحبكم كان يزعم ذلك. فقال: أهو صاحبنا وليس بصاحبك؟
Na'am.
يا ضرار، اضرب عنقه. فضربت عنقه.
Tofa.
Yake cewa Maliku, Khalidu ya kira Malik, yar abin nan, yar yi mishi, ban san abin da ya zarge akan abin da ya gangaro gare shi na biyar Saja.
Ya zarge shi ko ya aibata shi,
Kaga wannan ya zarge shi akan wani aiki da ya yi da na sani shi kan shi akan yi.
Sosai.
Daidai da maganar Sallabi ta farko. Wa alaman ihi az-zakata, da kuma hana zakar da yayi. Yake ce mai baka san cewa zakka abin gwamin sallah ba ce?
Na'am.
Wa qala Malik, sai Malik yake: inna sahibakum, haƙiƙa abokinku, kana ya za'amu zalika, ya kasance yana riya haka. Wanda zahirin al'amari yana nuna da wa yake? Khalifa Abubakar yake.
Da Khalifa yake, na'am.
Cewa abokinku yake riya haka. Wannan yana nuna ma Maliku ya yarda da cewa menene wajabcin sallah.
Sosai, ya yarda da ita.
So yanzu Abokinsu wannan, kaga abokin sahibukum, wannan yana da amfani masu kallon masu lura da shi, saboda nan gaba wasu za su zo su ce sahibukum yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Yanzu su riƙe wannan ibaransu. Na'am.
Ya ce hakika abokinku yana riya cewa abokin gwamin ne. Faƙala, sai Khalidu yake cewa a huwa sahibuna wa laysa bi sahibika, abokinmu ne kai ba abokinka ba ne kenan.
Na'am.
Wannan yana nuna ma cewa idan ya zama cewa damirin sahibu kuɗin yana koma zuwa ga Abubakar, mihwar ɗin rigima tsakanin Khalidu da Maliku menene?
Na'am. Damir ɗin yana koma ga
Khalifa Abubakar.
na'am, Khalifa Abubakar ne.
Yana cewa abokinka ne wato ba abokinmu ba ne, abokinmu ne wato ba abokinka ba ne. Sai ya ba da umarni kawai a bugi kanshi.
A fille mai wuya.
Fa duribat unuquhu, sai aka buge wanshi.
Sorry.
Wannan abin da shi wannan malam Sallabi din ya faɗa. Yanzu to wannan aikin Khalidu da Maliku, Maliku musulmi ne ko ba musulmi ba ne?
Sosai.
Malam Sallabi ya ci gaba da cewa, ku haska mana ibara shi, ya ce ikhtalafatil ara'u fi maqtal Malik ibn Nuwaira ikhtilafan kathiran.
Tofa.
Aqutila mazluman am mustahiqqan?
Tofa.
Ay akafiran qutila am musliman? وقام الدكتور علي بتحقيق هذه المسألة في كتابه حركة الردة، وتعرض الشيخ محمد الطاهر ابن عاشور في كتابه نقد علمي لكتاب الإسلام وأصول الحكم لهذه القضية.
Na'am.
وقام الشيخ محمد الكوثري بالدفاع عن خالد في كتابه مقالات الكوثري.
Na'am.
وغير ذلك من الباحثين. واخترت من بين من بحث هذا الموضوع ما ذهب إليه الدكتور علي، لأنه حقق المسألة تحقيقا علميا متميزا، واهتم بأحداث الردة اهتماما لم أجده على حسب اطلاعي عند أحد من الباحثين المعاصرين، وخرج بنتيجة أوافقه عليها أن الذي أرضى مالكا كبره وتردده فقد بقي للجاهلية في نفسه نصيب، وإلا لما ماطل هذه المماطلة في التبعية للقائم بأمر الإسلام بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وفي تأدية حق بيت المال المسلمين عليه المتمثل بالزكاة.
Miyan متميزا. أجد. Na'am. Tabi Rasulullahi وفي تأييد na'am بالزكاة. Na'am.
Wannan malamin Sallabi yana ƙara fito ma da cewa mai laifin Maliku.
Sosai.
Ya ce malamai sun yi saɓani mai tsanani akan kashe Maliku. Ba wata ƙadiyya ba ce musallama mai sauƙi ba, la malamai sun kai ruwa rana a kanta sun motsa gemu.
Mai sauƙi.
Cewa wai an kashe Maliku na an zalunce shi ko kuma la ya cancanta a kashe shi.
Ko kuma bisa ƙa'ida.
Ya ce bari ya ma dalla dalla. An kashe shi kafiri ne ko musulmi ne? Idan yana musulunci aka kashe shi, wannan an zalunce shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana kashe musulmai.
Mazlum ne. Sosai.
Idan kuma yana kafiri, wannan yana nuna cewa dama ya cancanta
A kashe shi.
Ya ce Dr. Ali ya yi ta haƙiƙin wannan matsala ɗin a littafin shi da ya kira da Harakatun Ridda. Ya ce Sheikh Muhammad Tahir Ibn Ashur a littafin shi na Qadun Ilmiyyun likitab al-Islam wa Usulul Hukum ya bayyana wannan ƙadiyya ɗin. Ya ce Sheikh Muhammad Zahir Al-Kautsari ya yi ƙoƙari ya kare Khalidu a littafin shi da ya kira Maqalatul Kautsari, ya tabbatar da cewa aikin Khalidu daidai ne.
Na'am.
Ya ce wasu daga cikin malamai dai sun yi bahasi a wannan ƙadiyya ɗin. Amma Malam Sallabi, kai me ra'ayinka? Ya ce ikhtartu, na zaɓi a tsakanin mutanen da malaman da suka yi bahasin wannan matsala ɗin ra'ayin Dr. Ali.
Na'am.
Me yasa ka zaɓi ra'ayin Dr. Ali? Ya ce saboda Dr. Ali ya yi ma wannan matsalan ta haƙiƙi na ilimi da ya bambanta da saura.
Na'am.
Sannan ya ba da kulawa ga abubuwan da suke da alaƙa da ridda, kulawar da ban samu wani ba a iya bincike na a cikin masu bin diddigin al'amura a wannan zamanin da ya ba matsalar ridda irin wannan kulawa. Wannan kaga yana so ya ce ma wannan dokta ɗin ya yi bincike.
Ya sosai sosai.
Wace natija ya kai gare ta? Ya ce ya kai ga natijar da Ina goyon bayan ra'ayin shi cewa wannan natijar da ya kai ya zuwa gare ta nima na yarda da ita. Ta menene? Cewa abin da ya halaka Maliku kibruhu, girman kanshi,
Tofa.
wa taradduduhu, da taraddudin shi da yankin rashin wanke hukuncin shi.
Na'am.
Faqad baqiya lil jahiliya fi nafsihi nasibun, saboda a rayuwar shi akwai sauran jahiliya.
Na'am.
Wa illa idan baya da sauran jahiliya, me yasa ya bai yi gaggawa ba, ya yi jinkiri irin wannan jinkirtawa gurin bin Khalifa Abubakar, gurin ba da zakka?
Na'am. Na'am.
Me laifin shi? Ridda? Wannan magana shi yana nuna girman kan shi ne da taraddudin shi, rashin bin Khalifa Abubakar da rashin ba Khalifa Abubakar zakka.
La. Wannan magana, na'am. Na'am, da kuma saba ma, na'am, Abubakar
Wannan yake nuna ma ridda da wace ma'ana?
na'am.
Da sabuwar ma'ana.
Sosai.
Wannan malamin Sallabi ya ci gaba da cewa, ku haska mana ibarar shi, ya ce walaƙad kanat af'aluhu wa aqwaluhu ala sawa tu'ayyidu hadha at-tasawwura fartidaduhu wa wuqufuhu bijanibi Sajah wa tafriquhu ibla sadaqa ala qaumihi bal wa man'uhu min ada'iha li Abi Bakr wa adamu isakhatihi li nasaihi aqrabihi almuslimina fi tamarrudihi, kullu dhalika yudinuhu wa yaj'alu minhu rajulan aqraba ila al-kufri minhu ila al-islam.
Musulmina, na'am. Tofa.
Yanzu Malam Sallabi ya manta da zantukan shi kan kan ba yake, wata rana ya nuna taraddudi yake, wata rana ya yanke hukuncin ya yarda. Sai ya zo ya ce mana wala qad kanat af'alu, ayyukan shi da zantukan shi suna ayyada wannan tunani din cewa menene?
Na'am.
Cewa wani mutum ne da yana ƙoƙari ya kiyaye muƙamin shi, mutum ne mai son duniya.
Sosai.
Me yasa? Ya ce na farko saboda riddar da ya yi, ya tsaya tare da Saja wacce ta yi da'awar annabtaka, sannan ya kwashe dukiyan nan, sadakar da zakar da take hannun shi ya raba ma mutanen shi, bal kuma ya hana ba da zakka ga Abubakar, kuma ya ƙi sauraren wa'azin da sauran al'umma suka yi mai na wannan tamarrudin girman kai da ya yi.
Na'am. Sajana. Na'am.
Ya ce kullum duk wannan abubuwan in ka tattara shi yana alawadai da Maliku, kuma yana sanya Maliku aqrab ne zuwa ga kafirci daga musulunci.
Na'am.
Wato Maliku ya fi kusa da kafirci
Akan musulunci.
Wannan abin da za mu ce Malam Sallabi ya faɗa, wanda masu kallon mu su riƙe zantukan shi, za mu zo mu tattauna a kansu.
Na'am.
Wannan a wani littafi ya zo? Sunan littafin Abubakar As-Siddiq Shakhsiyatuhu wa Asaruhu, talifin ɗin dokta ne Ali Muhammad As-Sallabi, shekara ta 1422 wa wanda ya dace da shekara 2001, fasali na uku, shafi na daga shafi na 80 zuwa shafi na 96.
80, 96, na'am. Na'am.
Malam Mustapha, wannan kaga Malam Sallabi ya kasa muna Banu Tamim, kabila su Malik ibn Nuwaira, zuwa kashi uku.
Haka. Kaso uku, na'am.
Illa a wane kashi Maliku yake, zantukan Sallabi ya kasa tabbatarwa.
Ya kasa
Wani lokaci ya sa shi kashi na farko wanda ya rida, wani lokaci ya sa shi kashi na biyu wanda yake bai gama yanke hukunci ba.
tabbatar. Ya maido shi tsakiya. To insha Allah, da yake malam suna ce mana lokacin hutu, mun san za mu je hutu, in muka dawo sai mu To masha Allahu, masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar.
To malam, insha Allah muka dawo sai mu ci gaba insha Allah.
Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo insha Allahu malam zai ɗora bahasin daga inda ya tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma insha Allahu kada a manta, gobe insha Allah shirin Firi Zakzaki zai kasance ne akan tunawa da waƙi'an Zaria. Kuma insha Allah haka za a kawo ci gaban ba wannan shirin kamar yadda aka saba ranar Litinin da Talata, Laraba da Alhamis, ƙarfe 10:30 na safe kenan. Da fatan za a kasance da shirin. Akar makalla, ƙadiyan Malik bin Nuwaira, Malam Sallabi ya kasa ba mu Matsaya a kanta. Bismillah ku.
Yawa, to malam, kaga tunda Malam Sallabi ya yi mana wannan muƙaddimar, mu bari mu je mu gano cewa da gaske Maliku a wani kashi yake.
To kuma haka ya kamata duk sanda aka kawo wata matsala wadda baka gane ina ta dosa ba, kai ka yi ƙoƙari ka tabbatar.
Wannan shine ƙa'ida. Sosai mana, mutum ya tabbatar, tunda musamman ma ba mu ba muna takalidi da Malam Sallabi ba ne, ba kuma muna takalidi da kowa ba ne masu cewa ya yi ridda ko bai ba.
Sosai. Sosai.
Lala, mu zo mu duba dalilan nan me yake tabbatarwa.
Na'am. Sosan gaske.
Malam, muka zo muka kalli wannan ibarar ta farko mai za mu iya cewa hadisi mai 14,091 a haska mana shi. Yake cewa anna Khalid ibn Walid idda'a anna Malik ibn Nuwaira irtadda bi kalamin balagahu anhu.
Na'am. Na'am.
Fa ankara Malikun dhalika wa qala ana ala al-islam ma ghayyartu wa ma baddaltu.
Na'am.
Wa shahida lahu bidhalika Abu Qatada wa Abdullah ibn Umar.
To fa.
فقدمه خالد وأمر ضرار الأسدي فضرب عنقه.
وهو خالد. To.
فقبض خالد امرأته فقال لأبي بكر إنه قد زنى فارجمه. فقال أبو بكر ما كنت لأرجمه تأول فأخطأ.
Na'am.
قال فإنه قد قتل مسلما فاقتله. قال ما كنت لأقتله تأول فأخطأ. فقال فأعزله. قال ما كنت لأغمض سيفا صلى الله عليهم أبدا.
To fa.
Wannan malamin yake ce muna haƙiƙa Khalidu idda'a.
Na'am. Kaga da'awa ce.
Da'awa yayi.
Na'am.
Wanda zahirin magana kuma waƙewa haka yake nunawa. Ba wani dalili mai tabbatar da cewa Malik ibn Nuwaira ya yi ridda illa maganar Khalidu ya yi da'awar cewa ya yi ridda.
Da Hausa in muka tashi sai mu ce ya yariya cewa.
Yariya ya shi kan shi yasa ya ce ya yi ridda.
Na'am.
Ya ce saboda wata magana da ta zo ma Khalidu akan Maliku. Fa ankara Maliku zalika. Maliku ya yi inkarin haka.
Da kanshi ya ce.
Da kanshi ya faɗi ana alal Islami, ni ina akan musulunci. Magayyartu ban canza ba, wala baddaltu kuma ban hurhura ba. Yanda dai kuka sani ina nan akan musulunci na da kuka sani. Wa shahida lahu bi zalika Abu Qatada. Abu Qatada ya ba da shaida akan cewa lallai Maliku musulmi ne. Wa Abdullah da Abdullahi ibn Umar dan Umar shi ma ya ba da shaida da cewa Maliku musulmi ne.
Maliku yana a musulunci shi.
Khalidu ya gabatar da shi, ya umarci Dirara da cewa ya daki wuyan shi. Bayan Khalidu ya daki wuyan shi, a lokaci ɗaya kuma ya kama matar shi ya tare da matar tashi. A daren da ya kashe mai gidan nata, a daren ya tare da ita. Bayan an dawo, sahabbai suka zo da waɗanda suke cikin rundunar suka zo suka kawo labari gida ga abin da ya auku.
To fa.
Faƙala li Abubakar, sai Umar yake ce ma Abubakar, Khalidu zina ya yi, saboda haka ka tsidan mai da hukuncin Allah a kan shi, mazinaci ne, saboda haka ka yi mishi haddi.
Da matan aure.
Faƙala Abubakar, sai Abubakar yake cewa ni ba zan jefe shi ba. Me yasa? Ya ce tawili yayi kuskure. Da wace aya ya dogara gurin wannan tawilin? Da wani hadisi ya dogara? A hankali hankali zai bayyana. Ba da gangan yayi ba, ya so ya aikata addini ne sai ya kuskure ya kashe mumini, ya tare da mata aure, ko kuma ya tare da matar da take cikin idda.
Cikin takaba, na'am.
Qala, aka ce la mushkila, yayi tawili a nan. Fa innahu qad qatala musliman, ya kashe musulmi, faqtulhu, kashe shi. Yanzu kaga na farko ana cewa yayi zina, saboda haka a jefe shi.
An nafsa bin nafsi. Na'am, ya ce ba za a jefe shi ba.
Ba za a jefe shi ba, yayi tawili, yayi kuskure.
Tawili.
Aka ce la mushkila, ya kashe mai faɗin la ilaha illallah, ka kashe shi. Hukuncin wanda ya kisa shine menene? Kisa. Ya ce ni kuma ba zan kashe shi ba. Me yasa? Shi ma a gurin kashe musulmi tawili yayi kuskure.
To fa.
La mushkila, ya ce sauke shi akan mukami.
La aƙalla ka ce ya yi tawili, mai irin wannan tawili ɗin yana kuskure ya zo ya yi zina, ya zo ya kashe mai faɗar la ilaha illallah, bai kamata ya zama kwamandan yaƙi ba.
Na'am, kuma yayi kuskure. Ya kamata a canza shi.
Ya kamata a canza shi. Ya ce la, takobi ne da Allah ya zare akan waɗanda suka yi ridda, ni kuma ba zan mai da takobin a cikin kuben shi ba.
Yana goyon baya.
Wannan dan Allah dan annabi, masu kallon mu su yi la'akari da waɗannan zantuka ɗin. Dan Allah dan annabi, me suke nunawa? Wannan mai rubuta yake cewa daga Ibn Sa'ad ne. A ina muka ɗauko wannan magana ɗin? Ku haska mana Kanzul Ummal fi Sunan al-Aqwal wal Af'al, ma marubutin na Muttaka al-Hindi ne, bugun Mu'assasar Risala, Beirut, shekara ta 1989 miladiya. Littafi yana da juzi'i 16, juzi'i na biyar, shafi na 845.
Na'am.
Wannan kaga waɗannan zantukan da yake nuna mana, nan gaba zan zo in bayyana duka dalili ne akan cewa Malik ibn Nuwaira musulmi ne, bai yarda ba.
Sosai.
Amma kai zan zo in bayyana. Malam Mustapha, muka zo ibara ta gaba, ko haska muna.
Akramakallah.
Yake cewa wa kana mimman shahida li Malik bil Islami Abu Qatada. Wa qad kana ahada Allah Allah ya shahada ma'a Khalid ibn Walid harban abadan ba'daha.
Abadan ba'ada.
Wa kana yuhaddithu annahum lamma ghashaw alqawma ra'uhum tahta al-layl fa akhadha alqawmu as-silaha qala fa qulna inna al-muslimuna فقالوا ونحن المسلمون. قلنا فما بال السلاح معكم؟
Na'am.
قالوا لنا فما بال السلاح معكم؟ قلنا فإن كنتم كما تقولون فضعوا السلاح. قال فوضعوها ثم صلينا وصلوا.
Na'am.
وكان خالد يعتذر في قتله، gashi nan da jan rubutu, annahu qala lahu wa huwa yuraji'uhu ma akhala sahibakum illa wa qad kana yaqulu kaza wa kaza. Qala aw ma ta'udduhu laka sahiban? Thumma qaddamahu fadaraba unuqahu wa a'naqa ashabihi. Falamma balagha qatluhum عمر بن الخطاب تكلم فيه عند أبي بكر فأكثر وقال عدو الله عدا على امرئ مسلم فقتله ثم نزا على امرأته. فلما أن دخل المسجد قام إليه عمر فانتزع الأسهم من رأسه فحطمها ثم قال أرثاء قتلت امرأ مسلما ثم نزوت على امرأته والله لأرجمنك بأحجارك.
Na'am. Na'am.
Masu kallon su lura da wannan ibara ɗin, wannan yana ƙara yi muna ƙarin haske. Yake cewa daga cikin waɗanda suka ba da shaida cewa Malik ibn Nuwaira musulmi ne akwai Abu Qatada. Abu Qatada ya kasance yawa Allah alƙawari matuƙar yana raye a bayan ƙasa duk yaƙin da aka sa Khalidu shugaba ba zai ƙara shiga shi ba. Wannan yana nuna ma ba kawai wai ya yarda da musuluncin Maliku ba ne, la, yana cikin masu fito na fito da inkari da bai yarda da abin da aka yi ma Maliku ibn Nuwaira ba.
Akwai wani abu ya faru ne. Sosai.
Ya kasance yana ba da labarin cewa a lokacin da muka je muka tarar da su Maliku ibn Nuwaira a dare ne, lokacin suna ganin mu suka ɗauki menene makamai.
Na'am. Na'am.
Da suka ɗauki makamai sai muka ce musu mu laƙiƙa mu musulmai ne. Sai suka ce mu ma musulmai ne.
Musulmai ne, na'am.
Sai muka ce musu to me yasa za ku ɗauki makami in ku musulmai ne? Musulmi yana yaƙin musulmi ne?
A'a.
Sai suka ce to ku me yasa kuke ɗauke da makamai? Sai muka ce musu idan da gaske ku musulmai ne ku aje makamanku. Fa wada'uha, sai suka aje makamai. Thumma sallaina, muka zo muka yi sallah, wa sallu, suka yi sallah tare da mu.
Na'am.
Ya ce wa kana Khalid, Khalid yana kawo wani uzuri da ba wani wanda ya san wannan uzurin in ba Khalid ba, shi kaɗai ne raktilo yake faɗin wannan maganar.
A cikin wannan rundunan.
Shi kaɗai ne, la a cikin wannan rundunar wala a wajen rundunar, ba wani mutumin da yake faɗan wannan dalili in ba Khalid shi kaɗai ba. Khalid yana kawo uzurin cewa me yasa ya kashe Malik ibn Nuwaira. Ya ce a lokacin da yake tattaunawa da Maliku, Maliku ya ce ma a khala sahibakum, ban aje abokinku ba illa a lokacin da ya ce kaza da kaza.
Su kaza da kazan kuma ba a faɗi su.
Ba a faɗe su ba. Ya ce ba ka lissafa shi a matsayin sahibinka?
Na'am.
Sun maƙaddamahu, kawai yana faɗin haka ba ka lissafa shi?
Kawai sai Khalidu ya gabatar da shi, fa daraba unuqahu.
Ya ce.
Wannan yana nuna Khalidu da kanshi yadda ke wuyan shi. Wa a'naqa ashabihi, da wuyayen abokanin shi.
Abokan na'am, Malik ɗin.
A lokacin da labari ya tarar da Umar Ibn al-Khattab, Umar ya yawaita magana akan wannan matsala din. Wannan kamar yadda muka karanta a baya.
Na'am.
Wa qala, ya ce aduwallah, maƙiyin Allah ne. Umar yake ce ma Khalidu maƙiyin Allah ne.
Yin Allah, na'am.
Wannan yana nuna a ra'ayin Umar, Khalidu wa ya kashe? Musulmi.
Musulmi ya kashe sosai.
Ya ce ya kashe mutum musulmi, ya yi ta'adi da ta'addanci akan musulmi, ya kashe shi. A lokaci ɗaya kuma ya tare da iyalin wannan mutumin.
Subhanallah.
Lokacin da Khalidu ya shigo masallaci, yana shiga masallaci Umar ya tashi ya cire abin da yake a kan shi, ya aje shi a ƙasa.
Na'am.
Yake ce mishi, ka kashe mutum musulmi kuma ka tare da iyalin shi, ka biya buƙatar ka da iyalin shi. Ya ce wallahi na rantse da Allah zan jefe ka da duwatsunka da ka cancanta.
Na'am. Kenan a nan gurin shi Umar ma yana ganin shi mazinaci ne, ya cancanci haddi.
Lalala, mazinaci ne kuma wanda ya kashe musulmi, ya cancanta a jefe shi.
Sosai. Sosai.
Malam Mustapha, wannan a ina ya zo?
Akramakallah.
A haska mana sunan littafin. Tarihu Tabari ne, Ibn Jarir at-Tabari, shekara ta 1407. Littafin yana da juz'i 5, juz'i na biyu, shafi na 236. Malam Mustapha, iya waɗannan zantaka ɗin muka wadatu da su akan bayyana muna ƙadiyar Malik ibn Nuwaira.
Akramakallah, na'am.
Wannan zantuka ɗin da muka karanta suna tabbatar da cewa Malik ibn Nuwaira musulmi ne.
Musulmi ne sosai.
Da wani dalili? Na farko, Maliku da mutanen shi da kansu sun faɗi musulmai ne.
Musulmi ne, na'am.
Daga cikin hanyoyin da ake tabbatar da musuluncin mutum wanda kuma addini ya yarda, shi da kanshi ya zo ya ce ni musulmi ne.
Ya yi ikirari. Na'am.
Malikum ya yi ikirarin musulmi ne. Amanin da ake yi na yayi ridda, ya faɗa ban canza ba kuma ban hurhura akan abin da nake ba. Ni musulmi ne, ban canza ba, ina nan dai yanda kuka sani.
Na'am. A musulmin, na'am.
Tun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana raye, wannan Maliku ɗin da kuka sani na lokacin manzon Allah mai riko da musulunci har yanzu shine.
Sallallahu alaihi wa alihi. Shine na.
Wannan kaga dalili na farko, Maliku da kanshi ya ce shi musulmi ne. Na tare da shi da kansu sun ce su musulmai ne. Wannan yana nuna cewa Maliku a ka'idar musulunci Maliku musulmi ne, da kanshi ya faɗi ni musulmai ne. Dalili na biyu, wasu daga cikin sahabbai sun ba da shaida cewa tabbas musulmi ne. Daga ciki akwai Abu Qatada, akwai Ibn Umar.
Na'am, akwai kuma Ibn Umar. Na'am.
Sun ba da shaida cewa lalle lalle musulmi ne. Abu na uku mai tabbatar da cewa Malik ibn Nuwaira musulmi ne, daidai da abubuwan da muka karanta. An nemi a hukunta Khalidu.
Na'am, da ba musulmi ba ne da mai kawo kadiyan.
Da ba musulmi ba ne ba ma'anar a ce a hukunta Khalidu.
Kuma har a mahangar Umar, Malik bin Nuwaira musulmi ne sosai.
Musulmi ne, musulmi ne. Wannan yasa ya dage sai an hukunta menene?
An hukunta Khalid akan abin da ya yi.
Khalidu. Tare da cewa Khalifa Abubakar bai hukunta Khalidun ba, amma dagewar da Umar ya yi dalili ne na cewa Malik ibn Nuwaira musulmi ne. Wannan yasa Umar yake ganin cewa akwai buƙatar a tsaida mishi da haddi, ya kashe musulmi.
Na'am.
Da murtaddi ne ya yi ridda ya bar addinin manzon Allah, wannan riddar dai da ake faɗi wacce muka sani, me yasa Umar zai ce a hukunta shi?
Na'am. Ba
Wannan yana nuna ma ridda Maliku bai yi ridda ba.
bai yi ridda ba.
Dalili na huɗu, Malam Mustapha, uzurin da Khalifa Abubakar ya bayar
Na cewa tawili ya yi.
cewa ya yi ishtihadi, ya yi kuskure.
Na'am. To ka mujarradin kuskure ya shigo,
Wannan yana nuna cewa ya yi kuskure. Shi kanshi Khalifa Abubakar ya yarda Malik ibn Nuwaira musulmi ne.
ya yarda da cewa na'am, tabbas haka ne.
Wa illa da murtaddi ne, ina magana ya yi kuskure a kashe murtaddi?
Ba maganan kuskure ciki.
Iya a nan muka tsaya, Malam Mustapha. Waɗannan ƙara'in ɗin suna tabbatar mana da cewa Malik ibn Nuwaira musulmi ne. Magana ya yi ridda siyasa ce aka ƙirƙira, in ana nufin ridda da waccan ma'anar ta Allah da Annabi.
Na'am, na'am, wata ya bar musulunci.
In kuma ana nufin ridda da ma'anar bai yarda da khalifancin Khalifa Abubakar ba, Wannan shi kuma ba aya Alƙur'ani ba hadisi daga manzon Allah da ya ce jinin irin wannan ya halatta.
Sallallahu ta'ala. Na'am.
Kashe irin wannan ba wani dalili la a Alƙur'ani wala a sunna. Wannan ya bayyana cewa ridda da ma'anan Malik ibn Nuwaira ya yi ridda, dalili na tarihi baya tabbatar da wannan.
Na'am.
Abu na biyu, yanzu ya bayyana cewa Malik musulmi ne. Saboda haka ɗayan biyu, ko dai yana cikin waɗanda suka ba da zakka, wannan tabbas tabbas baya daga ciki.
Bai ba da ba.
Ko kuma yana daga cikin waɗanda har yanzu ba su gama yanke hukunci za su karɓi kalifancin Khalifa Abubakar su ba da zakka ko ba za su karɓa.
Ko ko kuma a Na'am.
Wannan kaga ya tabbata cewa Malik ibn Nuwaira, daidai da rabe-raben da Sallabi ya yi muna, yana daga cikin masu taraddudi da shakka akan karɓar kalifancin Khalifa Abubakar da rashin karɓar shi.
Na'am. Karɓar shi, na'am.
Malam Mustapha, me yasa yi taraddudi da shakka?
Alhalin gashi amintacce ne wajen manzon Allah.
Amintacce ne a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sosai.
Me yasa wannan sahabin ya zo ya yi shakka?
Sosai.
Na farko, zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya ta karrarawa, inni tarikun fikum athqalaini kitaballah wa itrati, da duk abin da yake da alaka da Ahlul Baiti, wanda zakirinsu da haƙiƙaninsu da baɗininsu in ka kalle shi manzon Allah ya ce abi Ahlul Baiti ne.
Sallallahu ta'ala alaihi wa wa itar. Sosai.
Sai aka wayi gari wani ya zo ya hau kujeran wanda baya a ciki. Wani a bisa ɗabi'a zai fara tambaya, to wai ya aka yi da zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne?
Dole tambaya me ya faru ne sosai.
Me ya faru ne?
Sosan gaske.
Wani abu ya auku ne wanda ya sa aka aje inni tarikum ko kola? Ba abin da ya auku. Na abu na farko.
Kuma hankali yana wajabta haka nan.
Wani ba shi ba, ba wani akili, ba wani mai hankali, ba wani musulmi da zai karanta abin da ya auku a wannan lokacin ba ci yana da tambaya irin tambayar Maliku, Allahumma illa sai in zai aje kwakwalwar shi take aiki.
Sosai. Sai in ya aje hankalin shi sosai sosai.
Wannan abu na farko.
Mhm.
Na biyu, ya aka zaɓi khalifa ɗin nan? Muhajiruna da ansaru sai da suka kai ruwa rana.
Na'am.
Shi kanshi wannan saɓanin nasu ya ƙara haifar mishi da cewa to wai waɗannan bayan Allah ba sahabbai ba ne?
Yana nuna cewa na'am.
Me yasa za su taru a tsakaninsu su yi irin wannan saɓanin?
Sosai.
Suka yi ruwa rana.
Na'am.
Ƙari akan haka, Banu Hashim suka zo suka ƙi yin mubaya'a, suka ƙi yarda, suka koma gidan na Fatima da sauran ba'alin sahabbai suka tare.
Salamullahi ala mu'minati. To kuma rashin mubaya'ansu shi ma wani abu ne, na'am.
Wannan wani abin tambaya ne. To me yasa na farko sahabban nan suka zo suka yi cece kuce, suka yi rigima akan zaɓar shugaban nan?
Mhm. Mhm.
Me yasa Banu Hashim suka ƙi yarda? Na uku, naƙadi da gyaran fuskar da Imam Ali alaihi salam ya yi ma duk wani dalili da aka dogara da shi gurin zaɓen shugaba. Ba wani dalili da aka dogara da shi gurin zaɓar Khalifa Abubakar wanda Imam Ali alaihi salam bai mishi gyaran fuska ba.
Alaihi salam.
Ya ce wannan dalilin ba daidai ba ne.
Mhm.
Ƙari akan haka, Imam Ali alaihi salam ya faɗa shi ne ma'abucin haƙƙi kuma ba zai yi mubaya ba.
Na'am.
Wannan me yasa Ali zai zo yi wannan? Na huɗu, saɓanin da ya auku tsakanin Khalifa Abubakar da Sayyida Fatima. Kama daga maganar gadonta, da maganar ƙona gidanta, da fushinta da ta yi, da har ta bar duniya ba ta magana da Khalifa Abubakar, da ba wanda ya san kabarinta, da mutane ba su zo suka yi mata sallah ba.
Salamullahi ala Da kuma rashin sosai sosai.
Duk mutumin da ya haɗa waɗannan abubuwan da suka auku wannan lokacin zai ga cewa alhaku wal insafu Maliku yana da haƙƙi ya yi shakka.
Sosai.
Sannan ƙa'idar wanda ya shakka shine kisa.
A yi ƙoƙari a gamsar da shi, a ce mishi kazan nan da kake kwankwanto ga shi ga dalili.
A warware mishi shakka. Ba wani nesa ko a kusa a iya bincike na a duniyar tarihi wanda aka yi ƙoƙari aka warware ma Malik ibn Nuwaira waɗannan shubhohin da suka auku.
Na'am.
Ƙarshe kawai Khalidu ya ce ya fake da uzurin cewa ya ce ba abokin shi ba ne.
Boki.
Wane ne ba abokin nashi ba? Akwai buƙatar bahasi.
Na'am.
Wanda ƙa'ida tana hukunta cewa waɗannan abubuwan da suka auku wannan cikin ina kaffu amma shajara bainahum.
Na'am. Mhm.
Wallahi duk wannan abin da na faɗi kaffu na yi, Malam Mustapha.
Eh.
Leƙawa nake yi, ba bahasi nake yi ba. Wa illa wallahi ruɗanin da ya auku kama daga zaɓen Da rigimar da aka yi a gurin zaɓen, da yaya aka karɓi bai'a, da duk abin da ya biyo a gurin nan, ba wani akili, ba wani mumini, ba wani mai hankali da zai karanta shi face sai ya yi masa habban nan alamar tambaya, me yasa suka yi?
A cikin wannan Na'am.
Shi kanshi mai karantawa yanzu sai ya shiga rudu, balantana wanda ya lokaci ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya ga hakikanin yan aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gudanarwa.
Sosan gaske. Tabbas. Sallallahu alaihi wanda ya ga hakikanin yadda idaran take. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sosai.
Wanda ka'ida na hukunta cewa Malik ibn Nuwaira shakka yake.
Sosai.
Hukuncin addinin musulunci shine in mutum yana shakka a kashe shi.
A warware mishi shubhan shi.
A warware mishi shubha.
Sosai.
La nesa wala a kusa ba a warware mishi shubha ba. A lokacin aka zo aka yi mishi kisan gilla, Malam Mustapha, aka ƙona kan shi.
Ya Ali.
A daren matar shi tana juyayi da baƙin ciki an kashe mata miji. Khalidu ya zo ya ce wai ya aure ta kuma ya tare da ita a wannan daren.
A wani addini.
Me laifin shi? Yana shakka akan kalifancin Khalifa Abubakar.
Na'am.
Inna lillahi wa ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi.
Malam Mustapha, a bisa al'ada wala Allah wani zai ce wallahi zai yi akwai dalili. Ce wallahi ba wani dalili. Wallahi ba shi yasa duk malaman nan da suka so bahasin nan, kama daga asalin yaƙin, waɗanda aka ci koda da wannan bayanin da suka yi sun yarda da sallah amma ba su yarda da zakka ba. Shi kanshi ba su da wani dalili a Alƙur'ani, ba su da wani dalili a sunna.
Na'am. Da za su kashe shi da akan.
Balantana in ka bibiyi haƙiƙanin al'amarin, ba bahasi ba ne da mun yarda da zalla ba mu yarda zakka ba.
Ba mu yadda da zakka ba.
Bahasi shine ba mu yarda mu ba Khalifa Abubakar zakka ba. Me yasa?
Na'am, saboda wani dalilai da dalilansu sosai.
Saboda shakka muke, har yanzu ba mu gama tantancewa ba, da gaske kalifan manzon Allah ne mu bashi zakka ko ba kalifan manzon Allah ba ne.
Sosai.
In ka zo ka kalli Imamu Suyuti ya taimaka muna, ya ce shi kanshi Umar wallahi ya ruɗe a wannan kadiyar.
Bai san ina za shi ba.
Lala wallahi shi yana tambaya me yasa za a zo a kashe waɗannan waɗanda suka hana zakka ɗin nan. Ko haska muna ibarar shi. Ya ce an Umar qala لأن أكون سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن ثلاث أحب إلي من حمر النعم، عن الخليفة بعده، وعن قوم قالوا نقر بالزكاة من أموالنا ولا نؤديها إليك أيحل قتالهم، وعن الكلالة.
Sallallahu ta'ala alaihi wa To
Da babban abin da yake damun Umar abu uku.
waɗannan abu uku.
Cewa ya kamata mu tambayi manzon Allah waye khalifa a bayan shi. Ba mu tambaye shi ba, Umar ya gaya mana bai'ar da aka yi ma Khalifa Abubakar wata musiba ce da Allah ya tsare mu daga sharrinta, duk wanda ya maimaita irin ta ku kashe shi.
Na'am. Falata ce.
Wannan iya wannan maganan yana nuna ma ya aka yi zaɓen.
Sosai. Gashi yana cikin waɗanda aka yi zaɓen da su, shi ala ra'asihim, shi ya fara yin ta.
Lala wallahi shi ya zaɓi Khalifa Abubakar. Wallahi shi ya zaɓi Khalifa Abubakar. Shi ya zaɓi Khalifa Abubakar. Ya ce na biyu, mutanen da sun yadda akwai zakka a dukiyarsu amma ba za su ba wanda yake akan kujera ba. Ya halatta a kashe irin waɗannan mutanen? Ya kamata mu tambayi manzon Allah. Wannan yana nuna cewa la a Alƙur'ani wala a sunnan Annabi ba su ta wannan hukunci.
Manzo Allah. Na'am.
Wa anil kalala, da kuma kalala.
Yas'alunaka anil kalala.
Wannan kaga wannan shi ma yana ƙara tabbatar ma da cewa bina'an akan wannan abin da shi Imam Suyuti ya ruwaita, Khalifa Umar shi kanshi bai san me hukuncin irin wannan bala a gurin Alƙur'ani wala a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wani dalili aka kashe su to?
Na'am.
Da wani dalili? Wannan Addurrul Mansur, ku haska mana sunan littafin, Abdurrahman ibn Abi Bakar ne, Jalaluddin ne As-Suyuti, a bugun Darul Fikr Beirut ne. Ku taimaka ku haska mana littafin, yana juzu'i 6, juzu'i na biyu, shafi na 754. Malam Mustapha, wannan a bisa ka'ida za a ce wallahi wannan dole fa malamai sun ba da amsa.
Akramakallah. Na'am.
Kasan da aka yi magana za a ce ai malamai sun ba da amsa. La mushkila, mu zo mu ga amsoshin su, Malam Mustapha.
Na'am.
Bari mu fara da abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaita. Ku haska muna ibarar shi. Yace wa kana Khalid yaqulu inna ma amara bi qatl Malik li'annahu kana idha dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala ma akhala sahibakum illa qala kaza wa kaza. فقال له أو ما تعده لك صاحبا؟
Na'am.
Khalidu ya ce me yasa na kashe? Saboda ana ta tambayar shi, wannan kadiya ce da ta yi zafi.
Sosai.
Ana ta tambayar shi, to me yasa ka kashe Malik? Khalid ya ce abin da yasa na kashe Maliku, Idan Maliku ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana cewa ba komai yasa na bar abokinku ba face ya ce kaza da kaza.
Allahumma salli.
Sai na ce mai kai baka lissafa shi a matsayin abokinka?
Mhm.
Duka nasoshin da muke da su iya bincike ba su ce Maliku ya ba da amsa ba. Daga nan kawai Khalidu ya ce a zartar mishi da hukunci.
Na'am.
Saboda haka dalilan Khalidu muka yi khulasa abin da Ibn Hajar al-Asqalani yake so ya faɗa a nan.
Mhm.
Me yasa Khalidu ya kashe Maliku ibn Nuwaira? Saboda na farko Maliku bai ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahibin shi ba ne.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Na biyu, a magana shi ma
Akhalu sahib.
a khala sahibukum akwai wulakantawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wa
Saboda haka wannan yasa Khalidu ya ga bari ya zartar mishi da hukuncin
kisa.
Wannan. A ina ya zo? Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ne a Shafi'i, bugun Darul Jil Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1412, ta hakikin Ali Muhammad ne. Littafin yana da jizi'i 8, jizi'i na 5, shafi na 755.
Na'am.
Wannan kaga uzuri na farko cewa la Maliku ya yi ishara da nuni da cewa bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba, ko kuma ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Na'am.
Allah dan annabi masu kallon mu, wannan dalili ne na kai shi.
Wannan bai kai dalilin da ya kamata a kisa.
Me yasa? Awalan, wannan jumla ɗin mai ba da labarin cewa Maliku ya ce ma a khala sahibakum illa wa qad kala kaza kaza, waye nakalto ta?
Mhm. Mhm. Na'am.
In ka bibiyi tarihi, ni dai a iya bincike na ba wani mutum ɗaya a hadun da ya faɗi wannan magana illa wanda ya kisan da kanshi.
Na'am. Sannan kuma wani labari ya gabace ta wanda za a maida ta?
Za mu tafi a can muƙaddara ma'anar da suka bata shine Khalidu ya ce ya ci mutuncin manzon Allah. Khalidu ya ce bai yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Wa yake ba da wannan labarin? Wanda ya kisan. Akwai wata doka a duniyan nan, la ta musulunci, wala ta tsarin gargajiya, wala ta tsarin bature, wala ta dimokuraɗiyya, wala kai malam ko 'yan abun kware in muka yi istilahin Sakkwatawa majaninin matuƙar suna da doka, ba wanda zai yi doka ya ce wai mutumin da ya yi kisa ya ba da dalilin da ya sa ya yi kisa shi kenan, wassalamu alaikum, mun karɓi dalilin shi, magana ta wuce.
Mhm. Eh, yi wallahi ko ɗan awon kwari magana kuma ta yadda.
A ina a duniyar masu doka malam, ko duniyar mahaukata, in dai akwai dokar kisa, mahaukata ba za su sa dokar cewa wai mutum ya kashe kuma shi zai ba da zaman shaida na dalilin da ya sa ya kisa kuma a karɓi zancen shi ba.
Mhm. Waɗanda suke da hankali kuma shi zai ba da dalili, kuma ba wani wanda zai kama mishi ya ce eh haka ne.
Wanda ƙa'ida yana da buƙatar Maliku da ya ce ni musulmi ne, sai da aka samu sahabbai suka ba da shaida cewa shi musulmi ne.
Shaidan cewa shi musulmi ne.
Me shaidar Khalidu na cewa ya faɗi wannan magana? Shi dai mai kisa ɗin shi yake ba da labarin ga dalili, alhali yana a ƙarƙashin menene? Teburin tuhuma.
A tabbatar mishi sannan.
Ana tuhumar shi ya kashe mai faɗan la ilaha illallah, ana tuhumar shi ya yi zina, sannan a lokaci ɗaya ya ba da dalilin kisa, kuma malaman nan sun zo sun karɓi dalilin shi.
Mhm.
Malakum kaifa tahkumun.
Na'am.
Wannan yana da buƙatar a duniyar doka, ni ban ce a duniyar da babu doka ba, dokan nan ko ta wane ne?
Na'am. Mhm.
Ku daina magana dokan Allah, dokar kowa ya samar da ita.
Na'am, daidai da wannan da'iran.
Matuƙar doka ce, ba wanda zai ce wai mutum yana da ‘yanci ya yi kisa da kanshi, ya faɗi dalilin kisa ɗin, kuma a karɓi magana shi salon alon babu uffan.
Mhm. Mhm. Hankali bai karɓa.
Wannan na farko. Wannan muna da buƙatar dalili a ina Khalidu ya samu wannan.
Mhm.
Na biyu, me ma'anar sahibukum? Wa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake nufi?
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam.
Wa ya ce manzon Allah yake nufi?
Sosai.
Ta wace hanya kuka mai da sahibukum manzon Allah?
Na'am.
Ta ina? Ya faɗi ya ce manzon Allah a ciki?
Da ya
Ku kalli farkon labarin kisan da duk tattaunawa da ya da Maliku, Da Khalidu akwai wani magana sunan manzon Allah a ciki?
sosai.
In ka zo ka kalli wasu malamai, bayan Khalidu ya ce zai kashe shi, yake cewa wannan shine sahibinka ya baka umarni ka kashe ni. Yana nufin manzon Allah?
La.
Ya aka yi sahibukum? La aƙalla ka ce akwai tsammanin ko Khalifa Abubakar yake nufi. Idza jaa al ihtimalu Batala al istidlal.
Badal al-istidlal.
Mujarradin tsammanin zai iya yiwa Khalifa Abubakar ne yake nufi da sahibukum, wannan ya ruguza dalilin cewa manzon Allah yake nufi.
Mujarradin
Ta wace hanya aka gane cewa sahibukum yana nufin manzon Allah ne?
Manzan Allah yake nufi.
Bal ka bugi gaba ba alfahari, ka faɗi da ihu da kuwa Khalifa Abubakar yake nufi. Wannan shine ƙara'in ɗin magana, kuma duk wanda ya kalli iya matanonin da muka karanta ya san magana Khalifa Abubakar yake yi.
Ya san ba da manzan Allah yake sosai.
Mutumin da ya zo ya gaya maka ni musulmi ne, ban canza ba, ina nan yanda nake, wai kuma shine zai dawo yana ce ma manzon Allah ya kaza. Me yasa tun farko zai ce musulmi ne?
Ya kore.
Tun farko ya ce ni ba musulmi ba ne, ban yi imanin ba.
To afuwan malam, da yake suna ce mana lokaci.
Wannan na bar ma masu kallon mu Bincika.
su je su bincika.
Zama mai zuwa za mu kawo sauran uzurorin da aka kawo, mu gani da gaske suna warware matsala ko ba sa warwarewa.
Na'am. Na'am.
Inna Allaha
To ma'a sabirin insha Allah. To muna godiya sosai. Masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasin ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akarmakalla, yanzu kuma lokacin masu kira ne insha.
Malam Mustapha, in sun ji yayi zafi su zuba ma zuciyarsu ruwan sanyi, su je su bincika su gani abin da na faɗa akwai ko babu.
Na'am. Na'am. To malam, ana ce mana ma wani yana tare da mu bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam baya jin mu.
Eh, sautin shi dai baya shigowa a lambunan mu.
Yawa, to malam, muna da saƙo na farko daga wannan lamba ƙarshe 7029. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Aran Mustapha Muhammad Gwani yake gaishe ku sosai sosai sosai. Da Allah ka gaisa da Maulana Sheikh Umar Yusuf Judi, ka ce ina gaishe sosai dan Allah.
Ba, Gwani Muhammad, muna godiya sosai, barka da shigowa.
Na godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Allah ina gaishe ku gaba ki ɗaya ku dan Allah, ina gaishe ku sosai. Ka ce wa Sheikh Judi mun karanta masa Qur'ani yau, mun karanta masa Qur'ani yau sauka da mun yi.
Alkhairi
Allah ka nuna masa abin da ba so duniya da lahira, Allah ka kare shi dan darajar Annabi, Allah ya bashi abin da yake so.
ilahi bijahi zahara.
Alfarmar annabi da ahlul bait. Na godiya Malam, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya sosai.
Na gode ƙwarai.
Eh, Allah ya kare shi ya Allah. Mun gode.
Muna godiya gwani sosai.
Na gode ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci. Na gode.
To gwani Muhammad, muna godiya sosai. Muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam shi ma baya jin mu kenan. To malam, mai wannan sako yake cewa assalamu alaikum, don Allah ina so.
Wala Allah kamar har yanzu yana akan layi.
To muna jin shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Malam, a rage sautin TV a ji.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da wuni malam.
Malam yana jin mu ta TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam,
Bismillah malam, muna jin ka.
to ina jin malam ta TV yake sauraren mu. Ya kamata in mutum ya kira sai shi hudda sautin TV shi sai ya ji mu.
Sosai, in ya cire sauti ɗin zai za mu fi jin shi, shi ma zai fi jin mu, kuma kuɗin shi zai zama waɗanda za a ja in yana saurare a TV ba za su kai ba in yana sauraren mu ta kai tsaye.
Za mu shi ma zai ji mu abu ta sosan gaske.
Yawwa, muna godiya, Allah saka muku da alkhairi.
To shi mai wannan namba cewa yake idan Allah yana so a tura mishi shirin tunawa da waƙi a Zaria. To insha Allahu masu kulawa da ɓangaren za su duba. Sai saƙo daga wannan namba 4848 a ƙarshe ce salamu alaikum. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Malam barka da
Barka, ya ƙoƙari malam, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Bismi.
Malam ba fiye ba fi.
To malam, muna godiya sosai. Da fatan insha Allah za a sake kira domin mu ji abin da malam yake son faɗa. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Barkan ku da dare, malam.
Barka, ya haƙuri malam?
To, sama sunana Ubaidullahi daga nan Katsina.
To Malam Ubaidullah, bismillah.
To tsakani ga Allah malam, Allah saka muku da alheri, kuma fata alkhairi da zan fara yi ga shi wannan gidan TV.
Na'am.
Kuma ko ba komi, maganar nan da ake ta waƙi a Zaria.
Na'am.
Wanda halin da muke cikin wannan ƙasar, muna iya cewa wannan waƙi ta Zaria ita ta alamta duk wata matsala da ta kasance.
Na'am.
Saboda kusan ita ce ta farko wanda yau an waye gari da wahala ka ji ƙasar mu Najeriya an yi sati ko kwana 4 jere ba a kashe mutane ba, wanda wannan wancan shi ne mafari. Wanda wancan ta bayyana cewa kai tsaye gwamnati ce ta kawo wannan abun wancan na farkon.
Subhanallah.
Kuma har gobe duk mai tunani ya gane cewa lalle to kaga wannan yana nuna cewa mulkin da ake mu na rashin adalci, Allah ya an taɓo shi, Allah ya yi hushi.
Ta buɗe hanya kenan.
Yau gashi an waye gari masu mulkin Allah ya ba su da kansu sun gaza yin komi. Saboda haka wannan kira gaskiya da malamai suke ta ƙoƙarin yi, mu fatan mu da cewa da a ce ma suna sauraron maganganun da malamai ke ƙoƙarin faɗawa, saboda ai Allah ma cewa ya fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna.
Subhanallah. Na'am.
Malamai har kullum su ne masu faɗan gaskiya. To matsalar mu da ke da kwai, su shugabannin ba su da burin adalci ko ba su sauraron malamai su gaya musu gaskiya. Sai kasance yau malamai ake kama a ɗaure, malamai ake kashewa, malamai ake barazana da kisa.
Na'am.
Saboda haka muna kira da duk wani wanda yake mulki, wallahi in dai bai tare da malamai ba, ko malamin ma san a faɗi gaskiya ko faɗi, wallahi ba zai taɓa nasara ba duk inda yake a faɗin duniya. Saboda haka ina fata alkhairi.
Tabbas.
Sunan Ubaidullahi Ashir daga nan Katsina. Allah ta tashi lafiya.
Muna godiya Malam Ubaidullah, Allah ya ba da ladan zumunci.
To mun gode ƙwarai Malam Ubaidullah, mun gode, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Mun gode.
To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Khadimul Qur'an Sheikh Mustapha.
Almajirinka Al'amin, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, wannan bahasi Allah ta'ala ya sa albarka a ciki.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sallallahu alaihi wasallama. Gaskiya isar mana da gaisuwar mu wajen Sheikh Judi da Allah.
Ina
Fatan
Malam yana tare
godiya ƙwarai
masoya manzo Allah
da ku.
malam, na gode ƙwarai.
suna muku fatan alheri.
Muna godiya sosai Al'amin.
Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi. Na gode ƙwarai.
Wallahi har yanzu dai muna ƙara cewa Allah ya ja zamanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Allah ya ja zamanin Alwilaya TV.
Ilahi.
Allah kuma ya ja zamanin harka Islamiyya.
Muna godiya sosai
Mun bugo ne daga nan fadar masoya manzala, muna roƙa mana Allah ta'ala ya samu a ceton manzon rahama Muhammad.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wa
Da
alaihi wa alihi.
sallam.
fatan za ku tashi lafiya. Allah ya ƙara wa annabi daraja.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Farmar annabin da kanshi.
To alkhairi ya isa ga masoya manzon Allah da duniya ga baki ɗaya.
Gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai. Mun gode ƙwarai.
Muna godiya Malam Al'amin. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salam.
Malam, a rage sautin TV a ji mu ta waya.
Ala Malam Mustapha, an wani lafiya?
Alhamdulillah malam, ya ibada, ya haƙuri?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alfarma annabi da ahlul
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Ina da wata tambaya ne zan yi wa malam.
To bismillah malam.
Bismillah malam yana jinka.
Yawa, akwai satin da ya wuce ina sauraro ya yi magana akan sallah in mutum ya yi ragi ko ya yi ƙari akan raka'a ta huɗu ko ta uku.
Na'am.
Shi sai mutum ya sallame sallan ne zai yi wannan raka'a ɗaya na baya da malam yake magana akan da ta yi tiyadin?
Na'am.
Eh malam, sai ya sallame sallah.
Na'am, sai an sallame sallan sai a sake tada kabbara.
Eh sai yawwa, eh sai sannan ya raka'atul ihtiyat ba.
Yawa sai shi ihtiyati.
Yau, miƙewa kawai zai yi kabbara, babu ikama?
La la, ba komai, ba iqama, kawai miƙewa zai.
Na'am. Kuma Fatiha kawai zai karanta, ba sura ko?
Eh, Fatiha kawai zai karanta.
To ita ma zai mata tahiya in ya kai ƙarshe zai yi sallama?
Eh sosai malam.
To madalla malam, gode, Allah saka da alkhairi.
To malam insha Allah.
Godiya muke malam, Allah ya ba da lada.
Mun gode.
Muna godiya sosai. Masu ɗaga waya in sun ba mu dama mu karanta saƙonni, da yake saƙo biyu kawai muka karanta suna abun nan.
To malam suna jin kamar su daga waya da Malam Mustapha.
To sosai. Wannan namban 48 48 yake cewa daga Sa'idu Bomo.
To Malam Sa'idu Bomo ya canza namba kenan. Yake cewa Mustapha Garba da mai jawabi Sheikh Yusuf Judi kenan, Allah ya saka da alkhairi. To Malam ya ji saƙon gaisuwan. To har yau dai wannan shi ma Sa'idu Bomo Zariya ne. To muna godiya Malam Sa'idu Bomo, Malam ya ji saƙon gaisuwanka. Sai saƙo daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina taya 'yan uwa juyayin mabiya kenan Malam Zakzaki Hafizahullah juyayin waƙen Zariya kenan. To Allah ta'ala ya girmama ladanmu akan wannan musiban da ta faru ga 'yan uwanmu, kuma ya tabbatar da digadiganmu, ya karɓi shahadan shahidanmu. To insha Allah sai kuma sako daga wannan namban 3832 yake cewa salamu alaikum daga Ibrahim kenan daga Zaria, yake cewa muna godiya, Allah ta'ala ya saka mu Malam Judi da alkhairi. To Malam Ibrahim, muna godiya sosai da wannan saƙon naka. Sai kuma saƙo daga Ibrahim Khalili kenan daga Kano. Salamu alaikum Mustapha, a taya ni mika gaisuwa zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. To Malam Ibrahim Khalil, Malam ya ji saƙon gaisuwanka kuma yana karɓawa. Sai saƙo daga Gambo kenan, ya ce salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da mai gabatarwa Mustapha tare da mai jawabi Sheikh Yusuf Umar Judi, a gaishe min da shi sosai. To Malam ya je saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. Sai kuma saƙo daga wannan namba daga Niger, ƙarshe 4238 kenan, 80 kenan. Saƙo daga Aishatu Muhammad Idris Niamey take cewa salamu alaikum, muna godiya Malam Judi, Allah ya saka da alkhairi. To malama, muna godiya sosai da saƙonki. Sai saƙo daga Muhtar Fatas Kuman kenan, ce salamu alaikum Mustapha, a gaishe min da babban bako Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi, Free Zakzaki. To Malam Muhtar Fatas kuma muna godiya sosai. Sai kuma sako daga Mustapha Garba Kwanne, ya ce salamu alaikum Mustapha, ina gaida Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Mustapha, Malam Judi ya ji saƙon gaisuwanka. Sai sako daga wannan namba 4849 ya ce Malam ya juyayi, ina gaishe da Malam Yusuf Judi. To Malam ya ji saƙon gaisuwanka kuma yana ansawa. Sai sako daga Lukman yake cewa assalamu alaikum Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Malam Yusuf Judi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna miƙa gaisuwar mun gode.
To malama muna To malam
Muna gaishe da malam.
Na amsawa, na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi.
ya je
Allah ya ƙara ilimi.
To malama, da kin rage sautin TV.
Alfarmar Annabi da Ahlul Baiti.
To malama, To godiya muke malama, Allah ya bada lada insha Allah.
Sai an jima.
Kenan wanda suka kira sai su hudda sautin TV.
Sosai.
Insha Allah. To akar makalla dai yanzu, to muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To ina jin malam
Allah baya jin mu ko kuma yana magana ba ma ji.
baya jin ko kuma yana jiran. Na'am. To insha Allah an ce mana wanshi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Mustapha, barka da dare.
Barka, ya haƙuri, ya ibada?
Alhamdulillah, muna wa shauki fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfin basira da ƙarfin ilimi.
Alfarma Annabi da Ahlul Bait.
Ilahi.
Na gode malam.
Yawa, abu na farko shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna juyayi ga wannan rana ta 12 ga watan 12.
Na'am.
Ba mu taɓa manta mummunan ta'addancin da gwamnatin Buhari da ƙarshe da El Rufa'i da Borife suka yi akan jagoran mu ɗan uwanmu ba.
Na'am.
Sani cewa za mu gadon mu ƴaƴanmu da jikokinmu da duk wanda zai zo kullum ba za mu manta ba, musamman wannan ranar da tunatar da ƴaƴanmu da jikokinmu na wannan mummunan masiba da iskanci da zalunci da aka yi akan ƴan uwanmu da jagoranmu.
Na'am. Na'am.
Yawa, Allah ya ɗaukan mana fansa, ya bi mana haƙƙoƙinmu.
Alfarmansa.
Alfarma Annabi da Ahlul Bait.
Allah a tashi lafiya.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Malam, mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
To na jin ko suna ce muna da wani bisa. Assalamu alaikum Malam Muhammad, barka da warhakan.
Alaika wassalam.
Malam, ya ƙoƙari?
A ƙoƙari yana wajen masu yin shi.
To bismillah malam, muna jinka.
Masha Allah, dama ina so in roƙi mutane su taya mu jimamin abin da ya faru a Zaria rana irin ta yau.
Na'am.
Sannan ina baran addu'a ga 'yan uwa musulmi, Allah ya sa Allah ya kwato mana da jagoran daga hannun azzalumai.
Ilahi bi jahi Zahra salamu.
Sannan bayan wannan ina jinjina ma Sheikh Yusuf Judi.
Na'am.
Ina mai fatan Allah ya ƙara basira.
Ilahi bi jahi Zahra salamullahi alaiha.
Sannan ga bayan wannan ina so in ɗan gabatar da wata tambaya, ina neman ƙarin bayani
Na'am, bismillah malam.
akan sallar ihtiyadi ne.
Na'am.
Ɗazu na ji wani ya yi magana a kanta.
Na'am.
Abin da nake son gane, idan za a yi sallar ihtiyadi.
Raka'atul ihtiyat ko raka'atayil ihtiyat?
Yawa, shi fa.
Na'am.
To abin da nake son gane, basal bala ɗin za a bayyana ta ne ko a asirce za a yi ta?
Na'am.
To insha Allah.
Malam yana jinka.
Masha Allah.
Na'am.
Godiya nake malam.
To malam, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci insha Allah. To muna da wani shi ma bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Mustapha na wajena, barka da warhaka.
Babban mutum, babban mutum, yau sun riga ka kira.
A yau ina ga maka an samu congestion ne na network.
Haka haka, na san da hakan. To barka da shigowa.
To alhamdulillah, kamar kullum jarumi na, gwani na Sheikh Yusuf Umar Judi, Judin Hujja, barka da warhaka, kai na bisa wuya.
To na godiya ƙwarai Malam Kabiru, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Bismillah Malam Muhammad Kabir.
To Malam Mustapha, yau ka gaya ma jarumi na, na yi babban haɗuwa da wani ɗalibin salafiya yau.
Na'am.
Ko da ke tun shekaran jiya muka haɗu da shi, yau muka zauna.
Na'am.
Lallai ya ji karatu Malam Judi na Muleka Magani, ya ce lallai wannan karatu ya ci sunan shi Muleka Magani. Ya ce shi tun da yake a duniyar ilimi, duk binciken da ya yi ba a taɓa nuna, bai taɓa ganin wannan karatun ba.
Na'am.
Amma yau ɗin nan da na samu, da yake na yi downloading ɗin su duka tun daga na farko har na 80 da wani abu. Na tura masa shi, ya kalli na 43 nan, da ya fara kallo ya ce wallahi wa billahi anya ba zai kuma shi annabi, amma zai je bincika tukuna, in ya tabbatar da wannan karatun a cikin Sahih Buhari, to zai koma shi a bi izinin Allah ta'ala.
Na'am. Na'am. To shi je shi bincika, muna mishi fatan shi bincike da buɗaɗɗen zuciya.
Sosai malam. Insha Allah.
To wannan shi ne, a shi fa ya buɗe zuciyar shi, ya ce wani inda ilimi ne to akwai ilimi a wannan makarantar, ya tabbata akwai ilimi a wannan makarantar, ba a ɓoye ilimi a wannan makarantar.
Na'am.
Malam Judi gwani na, lallai wannan basalafan ya jinjina maka, ya ce ya jinjina maka wannan, ya ce ilimi ne, tsantsan ilimi a nan wajen, ya ce yana gaishe ka.
Na amsa
Na'am, alkhairi shi gaishe da
A
sosai malam,
shi.
mataki na biyu to zai ji.
ina gaida shi sosai malam.
Mataki na biyu Malam Mustapha, ana kira ga ɗan uwa da Allah wanda suke da hali na kuɗi, don Allah su daure su dinga downloading irin wayannan karantuttukan suna rabawa a group group na social media. Yana da amfani sosan gaske wallahi.
Na'am.
Wallahi sai da yin downloading ne na fara tutuwa mai yanzu shekaru mutane sun fa irga.
Na'am.
Ɗan uwa su daure da Allah, su daure wanda suke da kuɗi, su daure su taimaka. Wannan shine hanyar da za a bi a yada wannan karatu.
Tabbas haka ne.
Wannan shi ne mataki na uku. Muna Allah wadai da gwamnatin Buhari da El Rufai da masu gidansu na Saudiya da duk na duniya. Allah ta'ala ya wargaza su, Allah ya watsa su, Allah ta'ala ya tarwatsa su akan wannan zalunci da suka yi na 12 ga wata. Allah ta'ala nake roƙo ya ƙara lafiya.
Na'am.
A ƙarshen ƙarshen ta min zilla fi shi dole da fasa ta lafiya. Na gode da kulawa.
To Malam Kabiru, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai.
Godiya muke Muhammad Kabir, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To akar makalla suna ce mana lokacin shirin ya ƙare insha Allah.
To malam, insha Allah dan uwan da ya tambaya da ya zama dan uwan, ina da wani shiri ne da nake kan ahkam, sai aka cakuɗa shi da wannan.
Eh, sai
Insha Allah ranar Alhamis in Malam Ibrahim ya zo zai ba da amsa, yana ji yanzu haka zakiran, so zai amsa tambaya akan magana ihtiyadi din insha Allah.
zai ba da. Eh, sosai sosan gaske. To muna godiya sosai akar makalla.
Afwan malam. Malam, insha Allah.
Da fatan wannan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.